على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 11 ga Ramadan, hijira ta 1444, daidai da 2 ga watan 4, shekara ta 2023. Za mu ci gaba da tafsirin Suratul Ahzab daga aya ta 43 insha Allah. Karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan ma'anar salati, ma'anar kalmar salati. Huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu.
هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما.
Allah maɗaukaki ya ce huwa alladhi yusalli alaikum, Allah shine wanda yake salati gare ku. A nan Allah yana magana ne da mu mabiyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato Allah yana salati gare mu, wa mala'ikatuhu da mala'ikunsa, da Allah da mala'iku suna salati gare mu. Liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, saboda Allah ya fitar da ku daga duffai zuwa ga haske. Wa kana bil mu'minina rahima, Allah ya kasance mai jin kai ga masu imani. Ita wannan aya tana bukatan abubuwa guda biyu. Abu na farko, ma'anar salati yanda kalmar ta zo a wannan aya da aka ce huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu, kaga Allah yana salati kenan, mala'iku ma suna salati. Idan aka ce Allah yana salati gare mu, Allah akwai buƙatar musabbin ma'anar salati. Sannan kuma a ƙarshen ayan Allah Maɗaukaki ya ce wa kana bil mu'minina rahima, Allah ya kasance mai jin kai ga masu imani. Allah bai ce yana jin kai ga kowa a nan ba, sai ya ce masu imani. Waɗannan su ne abubuwa guda biyu muhimmai waɗanda ya kamata mu sani game da wannan aya. Na ɗaya, ma'anar salati. Al-Imam Bukhari, Allah ya masa rahama, da yake fassara wannan aya, yana fassara wannan aya, akwai fassarar da al-Imam Bukhari ya yi ma'ayoyin Alkur'ani, ba duka ba. Al-Imam Bukhari ya kawo hadisi mu'allakan fassaran Abul Aliya. Abul Aliya wani malami ne da ake kiransa Rufai'u bin Mihran, saurayi ne a zamanin manzon Allah, saurayi ne yana da rai a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai rasu ba, yana yaro, yana ɗan ƙarami, yana matashi a lokacin da Allah ya karɓi ran Annabi. Amma Allah bai nufi shi da musulunta ba sai bayan rasuwar manzon Allah da shekara 2. Ya rasu, ya ma shiga wajen Sayyidina Abubakar. Allah ya karɓi ran Sayyidina Abubakar, wato ya musulunta zamanin Sayyidina Abubakar shine halifa. To kuma kaga kenan zamanin Sayyidina Umar su ne manyan malamai, saboda ka yayi sallah a bayan Sayyidina Umar. Al-Imam Bukhari sai ya ɗauko fassarar wannan mutumin, kuma gaskiya hakan shi ya dace. Idan aka ce ga wani wanda ya yi zamani da sahabbai, ya yi zamani da Sayyidina Abubakar, ya yi zamani da Sayyidina Umar, ga irin fassarar da ya yi, kai kaga ya kamata mu riƙe wannan fassara. Babu shakka wannan ya san Alkur'ani, saboda Yana da rai a zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, khulafa'ur rashidun. Ana ce masa Abul Aliya, babban malami ne, Allah ya masa rahama. Amma ba a sa shi cikin sahabbai tunda bai musulunta Annabi yana da rai ba, ko da yana dai da ƙuruciya a zamanin manzon Allah, amma bai musulunta ba sai a bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa ba a sa shi a cikin sahabbai, amma yana cikin tabi'ai. Al-Imam Bukhari sai ya kawo fassarar da Abul Aliya yayi, ya ce salatullahi, kalmar salati tana da ma'ana ba ɗaya ba. Kalmar salati tana da ma'ana ba ɗaya ba. A nan idan aka ce salatullahi indal mala'ika, idan aka ce Allah yana salati a wajen mala'iku, to kaga yana yabo kenan, sana'uhu alai, yabo ne Allah yake yi. Don haka a nan idan aka ce Allah yana muku salati da shi da mala'ikunsa, kaga ba wai ana magana akan salati ga manzon Allah ba ne, ana magana ne akan salati gare mu. Ya ce to ma'anarta yabon Allah gare mu, Allah yana yaba mana. Salatullahi sana'uhu alaihi indal mala'ika. Amma salatin mala'iku fa addu'a ce. Salati na Allah Maɗaukaki yabo ne. Wa salatul mala'ikati du'a'un. To wannan ya taho mu'allakan a inda al-Imam Bukhari yake fassara aya ta 43 ta suratul Ahzab. Kuma ba shakka akwai wasu malamai manya kamar al-Imam Abubakar Ar-Razi da al-Imam Tahawi da sun ruwaito fassaran shi wannan tabi'i. Fa idza waqa'at min Allah ta'ala famanaha salatullahi ta'ala fil mala'il a'la. Abinda ake nufi, Allah maɗaukaki ya yaba maka a sama ta bakwai. Idan aka ce Allah ya maka salati, to Allah ya yaba maka wajen mala'ikunsa. To Ibn Hajar ƙarƙashin wannan fassara ta Imam Bukhari, Ibn Hajar ya sharhi, yana Fathul Bari, mujalla na 11, shafin 130. Ibn Hajar ya kawo hujjojin malamai daban-daban game da ma'anar salati. Idan aka ce Allah yana salati ga mutane, an samu fassara daban-daban kuma da dalilai, har dai ya zo ga bayani akan salati ga manzon Allah. To shine ya ce idan aka ce salati ga Annabi Muhammad, fassaran tana iya bambanta da yanda ake nufi da salati ga al'ummar Annabi. Salati ga al'ummar Annabi yabon Allah ne. Allah yana yabon al'umma. Allah Maɗaukaki yana yabon al'umma a wajen mala'ikunsa. Amma idan aka ce mala'iku suna salati, wannan addu'a ce. Saboda haka talabu zalika lahu min Allah ta'ala, wal muradu talabu ziyada. Shi Annabi duk sa'ilin da aka ce ana masa salati, to ana nema masa ƙarin daraja ne a wajen Allah. Amma idan al'ummarsa ce fa, idan aka ce Allah ya musu salati, to ana nufin Allah ya yi yabo gare su. So don haka salati na Allah Tabaraka wa ta'ala tana zama rahama ga al'umma, rahama ce ga al'ummar Annabi Muhammad. Shi yasa a ƙarshen ayan kaga Allah Maɗaukaki yake cewa wa kana bil mu'minina rahima, saboda rahamar Allah da salati suna da kusanci. Shi Annabi Muhammad idan aka ce Allah yana mai salati, to wannan yana nuna tashrifin wa ziyadatu takrima. Allah ya daraja Annabi, Allah ya ƙara martaba shi, ya ƙara ɗaukaka shi. Wa alaman dunan nabi, Ibn Hajar ya ce wa alaman dunin nabiyyi rahma. Amma banda Annabi Muhammad, Duk wanda aka ce maka Allah ya masa salati, to kana iya fassara wannan salatin da ma'anan rahamar Allah ake nufi. Kaga kenan Allah ya yi yabo. Idan aka ce Allah ya yaba maka, to akwai alama za ka samu rahamar Allah. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan aka ce an yi masa salati, to ma'anarta Allah ya ƙara masa daraja, Allah ya ƙara masa martaba. Don haka salatu min Allahi tashrifun wa ziyadatu takrimatin lahu. To al-Imam an-Nawawi a sharhu sahihi Muslim, juz'i na 4, shafin 127, ya ce saboda haka yasa a dalilin wannan aya aka samu malaman da suke ganin babu laifi a yi salati ga wanda ba annabi ba ne. Ai kaga abin da Allah ya ce, huwa alladhi yusalli alaikum, Allah shine wanda yake muku salati. Ashe duk musulmai Allah yana musu salati. Duk musulmi a ko ina yake Allah yana masa salati. To idan ku Allah zai ma kowa salati, ashe ya nuna cewa salati bai taƙaita ga annabawa ba, kowane musulmi ma ana iya masa salati. Suna kafa hujja da wannan, saboda me? Allah yana salati ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka aka samu man ajaza salata ala ghairil anbiya. Akwai malaman da suke ganin babu laifi don kayi salati ga wani wanda ba annabin Allah ba ne. To shine sai ya ce wa hada min makhtalafa ulama fi. Babu shakka wannan matsalar an samu sabanin fahimtar malamai. Al-Imamu Malik, al-Imamu Shafi'i rahimahum Allah ta'ala, Allah maɗaukake musu rahama, wal aksarun, mafi yawan malaman sunna, fahimtar al-Imamu Malik, al-Imamu Shafi'i, fahimtar mafi yawan malaman sunna, la yusalla ala ghairil anbiya'i istiqlalan. Ba daidai ba ne ka yi salati ga wani wanda ba annabi ba ne, salati mai zaman kansa. Wannan ita ce fahimtar akasarin malaman sunna. Wato abin da ya kamata mu sani, akwai waɗanda ke ganin ba laifi ba ne. Me dalilin su? Wannan aya da muka karanta. Amma akasarin malaman sunna fa sun ce la tusalli ala ghairil anbiya'i istiqlalan, kada ka yi salati ga wani wanda ba annabin Allah ba ne, salati mai zaman kansa. Misali, ba za ka ce Allahumma salli ala Abi Bakarin ba, saboda ka yi salati ga Sayyidina Abubakar shi kadai. Ko ka ce Allahumma salli ala Umar, ko ka ce Allahumma salli ala Aliyin aw ala ghairihi, ba za ka yi haka ba. Akasarin malaman suna suka ce walakin yusalli alaihim taba'an, sai dai ka yi salati ga mutane a bayan salati ga Annabi Muhammad. Kaga kenan dole ka fara salati da annabi, bayan annabi sai ka jera wanda kake so. Misali, Allahumma salli ala Muhammadin, kaga an yi salati ga Annabi Muhammad, sai a ce wa ali Muhammadin, kaga an kawo iyalan Annabi Muhammad a bayan shi. Amma ba za a ce Allahumma salli ala ali Muhammadin, har ya zama salati gare su istiqlalan. Da ka iya cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi. Don akwai hadisin da ya zo da haka, shi da kansa manzon Allah ya tsara. Kaga babu laifi ka ce ya Allah ka yi salati ga Annabi Muhammad da iyalan Annabi Muhammad da sahabbansa da matansa da yaransa. Ashe kaga mata da yara da sahabbai sun zo bayan salati ga manzon Allah. To wannan shi ake kira taba'an. Amma ba za ka yi istiqlalan kawai ka ce sallallahu ala Abi Bakarin as-Siddiq, a'a, bai yi ba. Akasarin malaman sunna sun hana. To wahtajju yana cewa wa qala Ahmad wa jama'atun. Amma al-Imam Ahmad Wancan fahimta ta al-Imam Malik, al-Imam Shafi da aka sani malaman sunna. Amma shi al-Imam Ahmad wa jama'a, akwai kuma su malamai da yawa da aka samu, amma ba wannan fahimtar ba ita ce mafi inganci, mafi ƙarfi ba. Kaga al-Imam Nawawi ya faɗa mana fahimta mafi yawa, ya ce qala Malikun wa Shafi'i wal aksaruna. Ya sa ya kawo fahimtar farko. Fahimtar farko ita ce mafi yawan malaman sunna suka riƙe. Me ya fahimtar su? Kada ka yi salati kai tsaye ga wani mutum in ba Annabi Muhammad ba, amma kana iya goya sunayen wasu mutane da kake son salati da gare su a baya ga salati ga Annabi Muhammad. To kuma sun ba da hujja, babu shakka gaskiya ne, sun ba da hujja da hadisin manzon Allah, annabi ya yi irin wannan salati, kuma hadisai sun inganta. A fara salati da Annabi Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi. Kaga daga baya aka kawo su. Amma shi al-Imam Ahmad da kuma wasu malamai yana da fahimtar yusalla ala kulli wahidin min al-mu'minin mustaqillan, babu laifi a yi wa musulmi salati shi kadai, in ji al-Imam Ahmad, babu laifi. Me yasa suka ce akwai hadisi, akwai hujjan aya, kuma akwai hujjar hadisin manzon Allah. Me ya hujjar hadisi? Ta gefen hadisi ai ya tabbata shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kana idza atahu qaumun bi sadaqatihim salla alaihim. A zamanin manzon Allah idan mutane suka kawo zakka, har suka iya cire zakka daga unguwansu suka zo da ita suka ba mu manzon Allah, sai annabi ya musu salati. Daga cikin ma akwai inda annabi ke cewa Allahumma salli ala ali Abi Aufa, ya Allah kai salati ga iyalan Abu Aufa. To kaga annabi ya yi ma wasu salati ba tare da ya fara da kansa ba. Kaga kenan salati na istiqlalan, mustaqillan. To sannan wannan hujja ta hadisi kenan. Ina hujjar Alqur'ani? Wannan ayan da muka karanta ne, huwa alladhi yusalli alaikum. Allah ya ce shine wanda yake muku salati da mala'iku. Kaga ba kira sunayen annabawa ba, yana muku salati. Kaga da sai Allah ya ce shine wanda yake wa Annabi Muhammad salati, sannan ya biyo baya da salati gare ku. Allah bai ce haka ba, tunda Allah ya ce huwa alladhi yusalli alaikum, magana ta gare. To sai mafi yawan malaman sunna suka ce inna hadha an-naw'u ma'khudhun min at-tawqifi wa isti'mal salaf. Ba shakka zahiri hujjar al-Imam Ahmad gaskiya ce. To amma idan muka dubi rayuwar sahabban Annabi Muhammad, mu dubi rayuwar sahabbai, mu dubi rayuwar tabi'ai har zuwa zamanin al-Imam Ahmad shi kansa, shin sahabbai sukan yi salati ga Sayyidina Abubakar? Mun ji annabi yayi, annabi ya ce Allahumma salli ala ali Abi Aufa, ba shakka annabi. Amma bayan rasuwar manzon Allah, shin sahabbai suna yin salati ga mutum shi kadai banda manzon Allah? Isti'malu salaf babu labari. Wannan shi ya nuna cewar ashe ya takaita ne ga manzon Allah. Walam yunqil isti'maluhum dhalika bal khassu bihi al-anbiya. Al-Imam Nawawi ya ce babu inda zaka samu labari ko da yake annabi yayi salati ga wasu sahabbai, amma ba za ka samu su sahabbai sun yi ma juna salati ba, ba za ka samu ba, ba za ka samu ba. Sai dai ka samu cewa sahabbai sun yi salati ga Annabi Muhammad, sannan a bayan manzon Allah suka goya salati ga wasu kuma, kamar iyalansa, kamar 'ya'yansa, kamar sahabbansa. To sai ya tabbata wannan ita ce matsayar sahabban Annabi Muhammad. Kama khassu Allah ta'ala bi taqdis wa tasbih. Wato a bayan rasuwar manzon Allah sai aka bar salati ga manzon Allah shi kadai. Idan ma za a yi ma wani salati sai dai a kawo shi a bayan salati ga manzon Allah. To sannan in ta sashin Allah fa sai zama kamar an samu ittifaki at-taqdis wa tasbihu. Da zaran an kira sunan Allah To sai a ce subhanahu wa ta'ala. Kaga ina aka ce qala Allahu, ta ce subhanahu wa ta'ala, mai tsarki da ɗaukaka. Wani hau zalika. Akan ce qala azza wa jalla, qala azza wa jalla. Kuma akan ce qala Allahu jallat azmatuhu, jallat azamatuhu wa taqaddasat asma'uhu. Kuma akan ce Allah subhanahu wa ta'ala, akan ce Allahu ta'ala kawai. Kaga ko a ce Allahu subhanahu wa ta'ala, ko a ce Allahu ta'ala, ko a ce Allahu azza wa jalla, ko a ce Allahu jallat azamatuhu wa taqaddasat asma'uhu, ko a ce Allahu tabaraka wa ta'ala. Waɗannan kalmomin tun daga zamanin sahabban manzon Allah ana amfani da su, amma Allah kaɗai ake amfani da su idan an kira shi, idan an kira Allah. Wala yuqalu, saboda haka ba za a ce annabiyyu azza wa jalla, a ba a yin haka. Sai dai a ce qala Allahu azza wa jalla. Azza wa jalla ana amfani da shi ne ga manzon Allah, ba ga annabi ba. To sai al-Imam Nawawi ya ce wa in kana azizan jalila, ko da yake annabi din mabuwayi ne, mai ɗaukaka ne, mai cancantar a ɗaukaka shi ne aljalil. Annabi mai buwaya ne kuma mai cancantar a ɗaukaka shi, amma dai wannan taken ya taƙaita ga Allah, yabo ne ake ma Allah shi kaɗai. Saboda haka idan aka ce ƙalan nabiyu, ba za a ce azza wa jalla ba, sai dai a yi mai salati. Wa anil ahadisi bi anna ma kana min Allah azza wa jalla wa rasulihi fa huwa du'a'un wa tarahumun. Saboda haka abin da ya tabbata Allah ya yi salati, idan aka ce Allah ya yi salati, idan dai gare mu ne, to wannan salatin yana matsayin yabo kuma rahama ce gare mu, rahama ce gare mu, saboda yabon Allah rahama ce. Allah baya yaba wa mutumin da zai halaka, sai dai yaba ma mutumin da yake da alamar tsira. Don haka yasa yabon Allah rahama ne. Walaysa fihi ma'ana ta'zim wa tawqir. Idan aka ce huwa alladhi yusalli alaikum, Allah shine wanda yake muku salati, kaga wannan ba girmamawa ba ne. Dan an ce an Allah yana muku salati ba girmamawa ba ne gare ku, wa tawqir. Amma idan aka ce Allah yana ma annabi salati, wannan kuma girmamawa ne. So da bambanci tsakanin ma'anar salati gare mu da kuma salati ga manzon Allah. Don haka yasa al-Imam Bukhari ya ce salati ga al'umma annabi tana matsayin yabo kawai. Amma idan aka ce salati ga annabi Muhammad, to ba yabo kadai ba ne, akwai girmamawa. To kaga da bambanci a tsakanin fassara biyu ɗin nan. Babu shakka idan aka ce Allah yana salati gare mu, wannan ba karamar daraja ba ce, domin idan Allah ya yi yabo gare ka, to ana faɗin maka fatar ka samu tsira, alamar tsira ce, saboda haka babbar rahama ne. To idan muka dawo abu na biyu, shine ƙarshen aya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kana bil mu'minina rahima. Da farko Allah ya ce yana yabon ku, yana yin yabo ga muminai, al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me yasa yake yabo gare mu? Ya faɗi dalilin. Yabon da yake mana rahama ce wacce za ta taimaka mana mu rabu da duhun zalunci zuwa ga hasken adalci da imani. Don haka yasa ya ce li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, saboda Allah ya fitar da ku daga dufai zuwa ga haske. Kaga kenan salati da Allah yake ma al'ummar Annabi Muhammad, yabon al'umma da Allah yake mana a sama, wato Allah yana yaba wa musulmai a wajen mala'ikunsa, da cewa mala'iku kun ga mabiyan Annabi Muhammad kaza da kaza da kaza, ya ta yabonsu. To wannan yabo Allah Maɗaukaki ya ce yana yin sa ne saboda ya fitar da mu daga dufai zuwa ga haske. Wannan ita ce manufa. Ashe yabon Allah magani ne. Idan har Allah ya yabi bawa, to bawa ya samu wani magani Na kariya daga fadawa halaka. To wanda ya faɗi wannan, duk malamai da ke sharhin hadisai game da salati ga manzon Allah, kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya faɗi haka, haka nan Ibn Taymiyyah shi ma littafin sa Majmu'u Fatawa, mujallal na 17, shafin 519. Ibn Taymiyyah ya ce huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Da ka ji wannan aya, inji Ibn Taymiyyah, ya ce ka sani inna hadhihi salata sababun li khurujihim min adh-dhulumati ila an-nur. Salati da Allah yake mana wani sababi ne da ke sa mu samu haske na imani. Saboda haka yasa duk inda za a iya samun salatin Allah ka riƙa kusanta. Ina ne ake iya samun salatin Allah? Akwai daga cikin gurare waɗanda suka inganta. Manzon Allah ya tabbatar mana idan kana halartar majalisin karatu, in kana halartar majalisin karatu, kamar misali inda muka haɗu ɗin nan, Allah ka samu dace. Yanda muka haɗu ɗin nan, duk inda za a yi bitan Alƙur'ani, to wannan majalisi Allah yana yabonsa a sama. To idan kuwa Allah zai yi yabo ga duk wanda ke wannan majalisi, shi wannan mutumin ya riƙe hanyar tsira, saboda haka zai yi wuya ya halaka. Don haka za ka ga idan mutum yana halartar majalisi, abu ne mawuyacin gaske ya taɓe, saboda mai yabo da Allah yake masa da addu'ar da mala'iku suke ma wanda ke halartar majalisi, wanda ke halartar inda ake karanta ayoyin Alƙur'ani ko ake karanta hadisan manzon Allah. Wannan ɗaya daga cikin gurare ne. Wannan hujja ce. Huwa alladhi yusalli alaikum. Me yasa yake mana salati? Huwa wa mala'ikatuhu, ya faɗa, li yukhrijakum min az-zulumati ila an-nur. Don haka yasa duk inda lalacewa ta kai na ɗan adam, idan kana son mutum ya samu shiriya, ka riƙa jansa zuwa majalisin karatu. Ba wai karatun da ake yi ne zai karu da shi ba. Shi karatun akwai karuwa na ilimi in kai sa'a, amma ba wannan ba ne muhimmi. Albarkan da Allah yake saukarwa majalisin shine muhimmi. Don haka yasa komai iliminka kana bukatan halattan wajen karatu, komai iliminka. Me yasa? Saboda ka samu dacewa da addu'ar mala'iku, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hafathumul mala'ika, mala'iku sukan kewaye su na addu'a suke ta yi, kamar yadda Allah ya faɗa, huwa allazi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu. Sannan kuma ga rahama tana sauka da nutsuwa, rahamar Allah za ta sauko da nutsuwa. Domin haka yasa da salatin Allah da rahama suna da alaka. Shi yasa a ƙarshen wannan ayan Allah ya ce wa kana bil mu'minina rahima. Allah ya kasance mai jin kai ga masu imani. In dai Allah zai yabo gare ka, to ana fatar za ka samu tsira. Shine Ibn Taymiya ya ce wa qad zakara ikhrajahu lil mu'minina min adh-dhulumati ila an-nur fi ghairi aya. Ba wannan aya kadai ce Allah madaukake tabbatar yana fitar da muminai daga duhu zuwa ga hasken imani ta dalilin salati ba. Allah yana fitar da muminai daga dufai zuwa ga haske. Allah ya faɗi wannan a ayoyi daban-daban a cikin Alkur'ani, ya faɗa a wurare daban-daban, ba aya ɗaya kawai ba. Kamar misali a Suratul Baqara aya ta 256, Allahu waliyul ladina amanu, ya ce Allah shine mai jibintar waɗanda suka yi imani. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, Allah yana fitar da su daga dufai zuwa ga haske. Wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut, su kuma kafirai fa majibantansu su ne ɗagutai. Yukhrijunahum minan nur ila dhulumati, suna fitar da su daga haske zuwa ga duhu. So idan ka jibinci Allah, to Allah sai fidda kai daga duhu zuwa ga haske. Me alamar jibintar Allah? Shine neman kusantar masoya Allah. Amma idan kana kusantar masoya shedan, Allah ya ce to suna fitar da kai daga haske zuwa ga duhu. So kaga akasi ne. Walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan nur ila dhulumati.
To da'iman wanda ya kusanci Allah yana samun taimakon Allah. Haka nan a Suratul Hadid aya ta 9, huwa abdihi ayatin bayyanatin. Allah shine wanda ya saukar ma bawansa Muhammad, ya saukar masa da ayoyi masu bayani, li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, saboda Allah ya fitar da ku daga dufai zuwa ga haske. Ashe kaga Allah yana fitar da mutum daga duhu zuwa ga haske saboda me? Saboda Alqur'ani. In ka dubi ayan, huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin. Ayoyin Alqur'ani an saukar da su, me yasa? Li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Don haka Alqur'ani a dalilinsa mutum yana rabuwa da halaka, mutum yana samun tsira. A farkon Suratu Ibrahim aya ta farko, Allah ya ce kitabun anzalnahu ilaika, wannan littafin na Alqur'ani mun saukar da shi ne gare ka ya kai Muhammad, litukhrijan nasa minan zulumati ila nur, minan zulumati ila nur bi izni rabbihim, saboda ka fitar da mutane daga dufai zuwa ga haske da izinin Allah. Kaga manufar Alkur'ani kenan. Saboda haka yasa duk sa'ilin da dan adam ya kusanci Alkur'ani to Allah zai tsere da shi, zai baka shirya. In ka dawo ta hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzon Allah yana cewa inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala muallimin nasa, ala muallimin nasi alkhaira. Allah da mala'iku suna salati ga wanda yake koya wa mutane alkhairi. Idan kana koya wa mutane alkhairi to Allah da mala'iku suna salati gare ka. Hadisin ya inganta, yana Sahihul Jami'u hadisi na 1838, Sahihu Targhib hadisi na 81. Wa dhalika anna hadha bi ta'limihi alkhaira. Ibn Taymiyya ya ce to in ka hada abu biyu ɗin nan, me yasa a nan Allah annabi ya ce ta hadisi manzon Allah ya ce Allah da mala'iku suna salati ga mai koya wa mutane alkhairi. Da aka ce mai koya wa mutane alkhairi, ai ba wai ilimin addini kadai ba, wanda zai koyar da sana'a, sana'a ta ƙwarai, duk wani abin da zaka koyar mai amfani, to ka Allah yana maka salati, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah da mala'iku suna salati ga wanda yake koyar da mutane alkhairi. To sai Ibn Taymiyya ya hada magana, ya ce abin da ya sa inna hadha bi ta'limihi alkhaira yukhriju an-nasu min adh-dhulumati ila an-nur. Idan aka ce zaka koya wa mutane alkhairi, to babu shakka ka zama sababi mutane za su fita daga duhu zuwa ga haske. Ko sana'a ce, idan ka koya masa yaro sana'a, ka fitar da shi daga duhu zuwa ga haske. Saboda me? Ba zai fada ga duhu na sace-sace ba da damfara da wasu abubuwan da Allah ya haramta. Idan ka koya wa yaro sana'a, kamar ka ba shi haske ne, fitila, zai haska rayuwarsa har ya gama duniya ba shi da matsala da kowa. Saboda sana'an nan ta ishe shi ya ci ya sha, kaga ba zai sa ido ga dukiyar wani ba. Ai abin da ke sa ya shiga matsala shine sa ido ga dukiyar wani. To idan mutum bai iya sana'a ba fa, me zai faru? Kaga hanyar cin abincin shine ya je ya yi sata, ko ya yi sata ko ya yaudara. To wannan ko babu shakka rayuwa ce na duhu, ba haske ba ne. Saboda yana da wuya mutum ya gama rayuwarsa lafiya, sai ya samu matsala. Don akwai abin da ake cewa a dare dubu zai cika, ranar da dubu ya cika gare shi za a kama shi. Kaga kuma zai shiga wahala, rayuwarsa ta lalace, sannan kuma zuriyarsa sun samu mummunan abin misali. Tashe wanda aka koyar da shi ilimi ko na addini ko na sana'a, to an raba shi da duhu an kawo shi ga haske. Shine Ibn Taymiyya ya ce in ashe zaka iya gane abin da ya sa Allah yake salati ga al'ummar Annabi Muhammad. Yana wannan salati don me? Don ya fitar da mu daga duhu zuwa ga haske. Saboda wannan salati yana da albarka, akwai alkhairi a cikinsa. Shine Ibn Taymiyya ya ce aljaza'u min jinsil amal, Allah yana saka maka daidai aikinka. Saboda ka idan kana koya wa mutane alkhairi, shi kuma Allah sai ya maka salati. In ya maka salati, kai kuma ka tsira. Kai kake koya mutane alkhairi, saboda wannan alkhairin ta dalilinsa mutane za su rabu da hanyar sharri.
To kana da kyakkyawan niyya, sai Allah ya albarka ma niyyarka, kai ma sai ya maka salati. Saboda ka Allah ya saka maka gwargwadon aikinka. Wa kana a haƙƙan nasu bi kamali hadhihi salat. Saboda ka idan aka ce Allah yana salati ga mai koyar da alkhairi, sai Ibn Taymiyya ya ce in ka dubi duniya karkab, waye wanda ya koyar da alkhairi mafi girma? Sai aka ce Annabi Muhammad. To saboda haka sai mu zo gaba, za mu iso ga aya. Sai Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi. Allah da mala'iku suna salati ga Annabi Muhammad. Saboda me? Saboda Annabi Muhammad ya fi kowa karantar da alkhairi. Wannan shine dan la'akari da wancan hadisin da manzon Allah ya faɗa, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala muallimin nasi alkhaira wa salatu hiya du'a. Ibn Taymiyya ya ce ita salati, kalmar salati tana ɗaukar ma'anar addu'a, imma bi khairin yatadammanu du'a wa imma bi sigati du'a. Tana yiwuwa addu'an ta zo amma ba da lafazin addu'a ba. Kamar misali yadda Allah yake yabo, Allah yana yabo ba addu'a ba ce, amma babu shakka kamar addu'a ce domin albarka ce yabon Allah. Ko kuma ma'anar salati addu'a bi sigati du'a'i, wato salati da addu'a ma'anarsu guda, babu shakka salati da addu'a ma'anarsu guda. Don haka in ka dubi rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar misali a Sahih Bukhari hadisi na 477, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wal mala'ikatu tusalli ala ahadikum. Manzon Allah ya ce mala'iku suna salati ga mutum, ga musulmi, ma dama fi musallahu, idan dai yana wurin sallah, idan dai yana wajen sallah. Alal misali da aka yi sallar la'asar, saboda kana da alwalanka sai ka samu guri a masallacin da sai ka zauna, tunaninka da ka jira magariba. To tunda wannan ita ce niyyarka, mala'iku za su yi ta yi maka salati. Me ake nufi da salati? Addu'a kenan. Me yasa muka ce addu'a ne? Saboda Annabi da kansa ya fassara salatin da suke yi. Sai manzon Allah ya ce mala'ika zai ta cewa Allahumma gfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma gfir lahu, Allahumma arhamhu. Ashe kaga Allahumma gfir lahu addu'a ce ai. Amma da farko manzon Allah ya ce al mala'ika tusalli ala ahadikum, mala'ika yana salati ga wani idan yana jiran sallah. To sai ƙarshen hadisin manzon Allah sai ya nuna addu'a ce mala'iku suke yi. To a nan kaga mun samu fassaran kuma rabin aya, aka ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi. Kalmar yusalluna tana ɗaukar ma'anar addu'a. Huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu. Allah shine wanda ke salati gare ku da mala'iku. To salatin Allah yabo ne, salatin mala'iku fa Annabi ya fassara mana addu'a ce. Saboda haka yasa mala'iku suke addu'a ga muminai. Don haka sai Ibn Taymiyya ya ce fa bayyana anna salatahum, meye salatin mala'iku? Annabi da kansa ya fassara mana salatin mala'iku shine Allahumma ghfir lahu, Allahumma arhamhu, ya Allah ka gafarta masa, ya Allah ka yi masa jin kai. Manzo Allah ya ce in dai kana jiran sallah, muddin ma dama fi musallahu, in dai sallah kake jira, sai manzo Allah ya ce ma lam yuhdis, in dai bai yi hadasi ba. To wannan kalmar hadasi ita ce samu bambancin fahimta. Wasu suna cewa idan alwalanka ya karye, idan alwala ta warware, ka daina samun salatin mala'iku. Wannan ba gaskiya ba ne. Malam yuhdis, don akwai abin da ke nuna cewar ba hadasi ba ne. Wato in dai baka samar da wani abin da Allah ya hana a cikin masallacin ba, wato misali ba a wayi gari ka zauna a masallacin kana gulma ba, don yana faruwa da yawa yanzu zaka ga mutane an gama sallan asuba, maimakon a zauna zikirin Allah sai ka ji masallacin ko ina ana hira. Allah ka tsare mu. Ana hira a masallaci bayan sallar asuba, maimakon fa ana zikirin Allah, maimakon ya zama kana zikirin Allah kai kadai, shikenan wannan ya haɗu da wancan a kama hira har rana ta fito. Allah ka yayi mana.
Wannan musiba ce. Saboda haka yasa yake cewa ba wai alwalarka ta warware ba ne in dai ka zauna a masallaci, misali bayan la'asar kana jiran magariba, ko alwalarka ta warware, ka fita ka je ka sake ka dawo, mala'iku suna maka salati har ayi magariba. Wannan fahimta ita ce mafi inganci wanda Ibn Daqiq al-Idi ya sharhi a kanta. Wannan shine gaskiya. Don haka malam yuhdis ba hadasi ba ne na fitsari ko hutu. Idan mutum ya hutu shikenan alwalarsa ta warware. Ko da alwalarka ta warware, in dai manufarka kana jiran sallah ne, to mala'iku suna maka salati. Idan aka ce mala'iku na salati, ma'anar salati suna maka addu'a. Saboda haka salati ga Allah yabo ne, amma salati ga mala'iku fa addu'a ce. To wannan shine ta sashin bayani game da salati da mala'iku suke yi ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shi kansa Allah subhanahu wa ta'ala yana salati ga al'ummar Annabi Muhammad, ma'anarta yana yabo gare su. Wannan ita ce fassarar Abul Aliya, kamar yadda muka ce al-Imam Bukhari ya kawo ta mu'allakan, yana kitabu tafsir al-Qur'an. To sai abu na biyu, in ka dubi ƙarshen wannan aya, Allah maɗaukake cewa kana bil mu'minina rahima. Allah ya kasance mai jin kai ga masu imani, mai jin kai ga masu imani. Kaga wannan rahama bata shafi kafiri ba. Ba shakka yana da kyau mu gane rahamar Allah ba iri ɗaya bace. Rahamar Allah ba iri ɗaya bace. Malaman farko sun tabbatar da haka bisa la'akari da ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah, kamar al-Imam al-Khattabi ya ce ar-rahmanu zu rahmati shamila lil khalqi. Akwai malaman da ke cewa idan aka kira Allah ar-rahmanu, to wannan rahmaniyar Allah ta shafi kowa, ash-shamila lil khalqi, duk halittun Allah, domin babu wani amfani da zai samu a duniya face ta dalilin rahamar Allah. In ka ga an samu wani amfani ga ɗan adam ko ga tsiro ko ga wata dabba, to wannan ƙarƙashin rahamar Allah ne. Wannan shi ake ce ma rahmaniya. Amma idan aka ce arrahimiyya, kalma ta arrahimu fa'ilun bi ma'ana fa'ilun, wannan ke nuna rahimiyar Allah khassun bil mu'minin, ba duka halittun Allah suke samu rahimiyya ba, sai dai kawai muminai su kaɗai suke samu. Don haka yasa in Allah yana maganan arrahmaniyya, ko dai a Ƙur'ani ko a hadisi, zaka ga rahamar Allah ta shafi kowa, rahamar Allah ta shafi kowa. Amma da aka zo akan maganar salatin Allah, ƙarshen magana sai aka ce wa kana bil mu'minina rahima. Allah ya kasance mai jin kai ga masu imani. Wannan ya takaita ga masu imani banda kafirai. Wannan ya zo ta bayanin Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, yana mujallar na 13 shafin 303. Misalinsa shine Suratu Tauba aya ta 117, a lokacin da Annabi Muhammad ya dawo daga yaƙin Tabuka. In ka dubi wannan ayan yaƙin Tabuka, laqad taba Allahu ala nabi, Allah ya ce haƙiƙa Allah ya yafe ma Annabi Muhammad wal muhajirin, Allah ya yafe wa muhajirai wal ansar da musulman Madina. Suwaye aka yafe musu? Alladhina taba'uhu fi sa'atil usra, waɗanda suka bi manzon Allah a wani lokaci mai wuya. Dan a lokacin ana cikin tsakiyar rani, ga zafi, ga kishi, ga wahala ta rayuwa da rashin abinci. A daidai wannan lokaci aka tafi yaƙin Tabuka. Abinci ya kusa nuna daidai girbi, maimakon mutane su zauna sai aka tafi yaƙi. Shi yasa Allah ya kira wannan lokaci sa'atul usra min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum. Allah ya ce summa taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim. Shi Allah ga annabi da almuhajirun da al'ansar mai tausayi ne, mai jin kai. Ashe ya nuna inda duka ga arrahimu, to rahamar ba ta da kafi, ba ta shafi kafiri ba, rahama ce da ta tsaya ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka yasa Ibn Hajar sai ya ce rahamar Allah rahmata ne, rahama guda biyu ne.
Inna rahmatahu rahmatani, rahmatun min sifati zati, rahama guda ta shafi siffan zatin Allah, siffan zatin Allah, wa hiya la tata'addad, ita wannan rahamar guda ɗaya ce. Wato shi kansa Allah, shi kansa Allah shine ake nufi da zati, shi kansa Allah mai jin kai ne, wannan siffar zatinsa ne, wannan siffar zatinsa ne. Sannan rahama ta biyu fa min sifatil fi'li, yana daga aikin Allah da yake shi kansa Allah mai jin kai ne, kaga wannan jin kan ya taƙaita ga zatin Allah. To sai aka dawo ta gefen aikin Allah, aikin Allah nan ma akwai jin kai. To wannan aikin Allah shine manzon Allah yake cewa na nan ne fa ta'addudu rahma bin nisbati lil khalqi, nan ne aka samu cewa rahamar Allah ba guda ɗaya bace, ta kai guda 100. Me yasa aka samu rahamar har guda 100? Saboda aikin Allah ne. Allah shi ya tsara a samu rahama ta aikinsa, sai da aka samu guda 100, ya kawo guda ya aje a duniya, ya saukar da guda ɗaya a duniya, rahamarsa guda, aka kacancana wannan rahama tsakanin halittun Allah gaba ɗaya. To amma idan an je lahira fa, sai a ɗauki wannan rahamar guda ɗaya ta duniya a haɗa ta da saura, sai a zuba a gidan aljanna. To kaga kuma kafiri bai shiga aljanna. Shi yasa Allah madaukake ce wa kana bil mu'minina rahima, Allah ya kasance mai jin kai ne ga masu imani. Fa idza kana yawmal qiyamati kammala li ibadihi al mu'minina ma baqiya fa balagat mi'atan wa kulluha lil mu'minina. Wannan shine bayanin Ibn Hajar. Yace rahama guda ɗaya ce aka saukar da ita a nan duniya, aka kacancana wannan rahama a tsakanin mutane, ƙwari, dabbobi, itatuwa, duk wata halitta mai rai. Wannan rahamar guda ɗaya Allah ya kacancana a tsakaninmu. To idan aka ce duniya ta ƙare, ta tashi, ta zo ƙarshenta, to wannan rahamar kaga ta koma wurin Allah. Sai ya sake ɗauke wannan rahama guda ɗaya ta duniya, sai ya haɗa da waɗancan 99 ya zuba su a gidan aljanna. Domin haka yasa ita lahira ba kamar duniya ba ce. A nan duniya ko baka bi Allah ba za ka samu rahamar shi, saboda rahamar ya kacancana ta ne. Amma a lahira in baka shiga aljanna ba, to wallahi ka shiga uku, don babu kuma inda za a samu rahama. Rahamar iyakanta a gidan aljanna ne. Wa kulluha lil mu'minin. Ibn Hajar ce kuma duk rahamomin da suke gidan aljanna na mu'minai ne, saboda kafiri bai shiga aljanna. To wannan shine sai Ibn Hajar ya ce wa ilaihi al-isharatu bi qawlihi ta'ala. Wannan ne Allah yake mana ishara da shi a da ita wannan aya ta 43 ta suratul Ahzabi. Huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu, har zuwa ƙarshen aya. Fa inna rahiman, kalma ta ar-rahim tana cikin abniyatil mubalaga allati la shay'a fawqaha. Idan aka ce ar-rahimu, wato wannan yana nuna cewar babu kuma jin kai da yake baya ga wannan, saboda kalmar ar-rahim ita kalma ce da tsarin ta ma yake nuna babu kuma rahamar da ke gaba da ita. Wa yufhamu min hadha, saboda haka muke fahimtar annal kuffara la yabqa lahum hazzun min ar-rahma. Wannan shi yake nuna mana cewa su kafirai ba sa samun ragowar wata rahama, la min jinsi rahmati duniya wala min gairiha. Kar ka yi tsammanin akwai wani nau'in rahama a lahira wanda kafiri zai samu. Nau'in rahamar duniya da kake gani a yanzu, wallahi idan kafiri ya mutu ya gama, ya yi bankwana da ita. Misali, kaga iska ce muke sheka, iska ma rahama ce, ruwan sha rahama ne, ga gashi nan ana tafiya cikin sauƙi da walwala, ga haske. Waɗannan rahamomin iyakan kafiri da su a duniya, da ya mutu an gama. Saboda ka lahira kafiri yana da ruwa ina, iskan da zai sheƙa ina, duk wani abin da zai samu za ka ɗauka a'a, Allah bai haramta mishi rayuwar ba, zai rayu, amma ita rayuwar ba ta da daɗi kuma ba za a mutu ba. Rayuwa ce wanda mutuwa ta fi ta kuma ba mutuwan. Saboda ka a cikin wahala ake. Allah ka raba mu da wannan ƙarshe. Shine Ibn Hajar ya ce in idza kammala kullu ma kana fi ilmi Allah min ar-rahmati lil mu'minin, Idan Allah ya kammala duka rahamominsa ya ba wa muminai, to babu shakka Allah Maɗaukaki ya tabbatar da ni'imarsa ga muminai. Shi yasa Allah ya ce wa kana bil mu'minina rahima, kamar yana gwada cewa idan dai har aka shiga aljanna to kuncin rayuwa ya ƙare. Allah ka samu komar mu kenan. Me ya ce a gaba?
تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما.
Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam, gaisuwar muminai a ranar da suke haɗuwa da Allah gaisuwa ce ta salamun sallama. Ba a ɓoye maka komi ba, sallamar aljanna ita ce dai ta duniya. Allah ka samu iya riƙe ta da kyau. Wannan sallama da muke amfani da ita a duniya ita ce dai sallama a gidan aljanna. Wa a'adda lahum ajran karima, Allah ya musu tanadin wani lada na karimci. Babu wani misalin da za a maka a duniya wanda zai gwada maka irin ni'imar da Allah ya tanadinsa ga muminai a gidan aljanna. Babu wannan misali, illa kawai mu ta addu'a Allah ka samu komar mu kenan. To amma Allah ya tabbatar mana ni'imar ta kai ni'ima, don yi cewa wa a'adda lahum ajran karima. Me yasa mutane suke son duniya? Saboda ta musu. Allah wa ya tsara ta? Allah shi ya tsara. To wanda ya tsara duniyar kake ganin ta maka, yake cewa tanadin da ya ma aljanna babu misalinsa a duniya. Shi ya yi duniyar, ba wani ya yi ba, shi ya yi duniyar da kake ganin ta maka. To yana cewa tanadin aljanna ya fi misalin duniya. Wane shi? Allah ka samu komar mu kenan. Me Allah ya ce gaba?
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
Ya ayyuhan nabi, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan ma maganar da manzon Allah ake yi. Inna arsalnaka, lallai mu muka aike ka, shahidan, ka zama mai shaida, wa mubashiran, mai yin albishir ga wanda ya riko da addini zai shiga aljanna, wa nadhiran, mai yin gargaɗi cewa akwai azabar Allah ga wanda ya saba mishi, wa da'iyan ila Allah, mun aiko ka dan ka zama mai kira zuwa ga Allah, bi iznihi, da izinin Allah. Ashe kaga duk kiran da annabi yake yi akwai izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa sirajan munira, kuma mun sa ka ka zama fitila mai haskakawa. Babu shakka manzon Allah fitila ne. In ka dubi rayuwar duniya ka kaddara ina ma a ce misali annabi bai zo ba, ya duniya za ta zama? Ka yi wannan tunani za ka gane ba shakka zuwan manzon Allah duniya rahama ne. Allah ka tabbatar mana da wannan rahama. To wannan ya zo a Sahihul Bukhari, ya zo a Sahihul Bukhari, babu karahiyatu sahbi fi suqi. Akwai babi musamman da Imam Bukhari yayi, sunan babin babu kyau mutum ya ringa ihu a kasuwa, babu kyau ka riƙa ihu a kasuwa, sunan babin kenan. Sai kawo hadisi na 1981, ya kawo hadisin Ata'u bin Yasar, ya ce laqitu Abdullah bin Umar bin Amrin. Ata'u bin Yasar ya ce na haɗu da Abdullah bin Amrin, sahabin Annabi Muhammad. Da na haɗu da shi, qultu, sai na ce akhbirni an sifati rasulillahi fi tawrat. Na ce ya Abdullah bin Amrin, ka bani labarin siffar Annabi Muhammad da ta zo a cikin attaura. Ƙala, sai Abdullah bin Amrin ya ce ajal, ƙwarai, babu shakka gaskiya ne. Wallahi innahu la mawsufun fi tawrat. Na rantse da Allah, Allah ya siffanta Annabi Muhammad a cikin attaura. Bi ba'd sifatihi fil Qur'ani, wata siffan da ta zo a Alqur'ani haka ya sa ta a cikin attaura. Sai da ya rantse da Allah, sahabin Annabi Muhammad shine Abdullah bin Amr, yana gaya ma Ata'u bin Yasar, ya ce a cikin Alqur'ani akwai ayar da sak Yanda ka ganta haka aka saukar da ita a Taura. Wannan ayar ita ce, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Wannan ayar da ka gani tana cikin Attaura. To a hadisi sai ya ce, a gaban ayan sai aka ce wa hirzan lil ummiyin, kai ne kake zama tsaro ga Larabawa, ta dalilin ka Larabawa suke tsira a duniya, domin in ban da dalilin Annabi Muhammad wallahi Larabawa ba za su tsira ba, saboda Balarabe yana da taurin kai, Balarabe yana da tsananin riƙon al'ada, Balarabe yana da tsananin kyamar bakon abu. Saboda haka suna da addinin su. Ai tun da can akwai kiristaniti din, akwai kiristoci a yankin Yaman, yankin Najran, akwai kuma Yahudawa wanda har a garin Madina, amma Larabawa ba su yadda sun bi ba. Saboda me? Suna ganin bautar gumakan nan shine addini na iyaye da kakanni, don haka ba za su bar shi ba. Suna da wannan taurin kai mai tsananin gaske da riko da al'ada. Saboda haka yasa manzon Allah ya wahala gaske, ya yi wahalar gaske ta wajen karantar da su. To shi yasa Allah yake cewa Annabi Muhammad tsaro ne ga Larabawa, don in ba dan shi ba wallahi Larabawa da sun halaka. Sai Allah ya ce anta abdi, kai ne bawana, wa rasuli, kuma kai manzona ne. Samaitukal mutawakkil, na kira ka mai dogaro, saboda babu annabin da ke tawakkali kamar Annabi Muhammad. Har Allah ya kira shi almutawakkil. Wannan inkiyar manzon Allah ne, almutawakkil. Laisa bi fadhin wala galidhin, wato shi ba mai kausasa magana ba ne kuma bai da taurin hali. Manzon Allah bai faɗin magana bakar magana, shine alfadhi. Laisa bi fadhin, wannan yana cikin Attaura yanda Allah ya siffanta Annabi Muhammad. Annabi Muhammad ba mai taurin, ba mai kaushin baki lafazi ba ne, sannan kuma bai da kaushin hali. Wala sakhabin fil aswaqi, kuma Annabi Muhammad ba mai ihu ba ne a cikin kasuwanni. Shi yasa Imam Bukhari ya babu ya ce ashe ihu a kasuwa ba alheri ba ne. Annabi baya ihu a kasuwa. To a kasuwa ma aka ce, bare kuma a gida. Kaga ana misalin ihu a kasuwa inda ma ya kamata a yi ihu kenan, saboda in baka yi ihu ba ai ba za a san kana sai da kaya ba ko? Saboda ka sai ka yi ihu ga kayan sayarwa na, amma duk da haka ya zama laifi. To ina ga wanda a unguwa ba a kasuwa ba yake ihu? Shi yake gwada maka an yi nisa da sunnar Manzon Allah. A kasuwar ma ba a son kai ihu, bare kuma wanda ke unguwa. Wala yadfa'u bis sayyi'ati sayyi'a, yanda Allah yake siffanta shi a cikin Attaura. Shi Annabi Muhammad baya rama mummuna da mummuna, in kayi masa mara kyau sai ya yafe. Kaga kenan sai ya maka sakayya da kyakkyawa akan mummuna da kai mishi. Walakin ya'fu, sai da shi Annabi yana yafewa, wa yaghfir, kuma ya gafarta. Walan yaqbidahu Allah, idan Allah ya aiko Annabi Muhammad, Allah ba zai karɓi ransa ba hatta yuqima bihil millatal auja'a, har sai Allah ya miƙar da fanɗararren tafarki ta dalilin manzon Allah. Kaga kenan Allah ba zai karɓi ran Annabi ba sai Larabawa gaba ɗayansu babu wani gunki da ake bautansa. Kuma abin da ya faru kenan, Annabi bai rasu ba sai da aka wayi gari duk wani gunki da ake alfahari da shi a ƙasar Larabawa sai da aka rusa shi. Bi an yaqulu la ilaha illallah, sai an wayi gari duk Larabawa suna cewa la ilaha illallah. Wa yaftahu biha a'yunan umya, Allah zai buɗe wasu idanu makafi, wasu makafin idanu Allah zai buɗe su ta dalilin Annabi Muhammad. Wa azanan summa, kuma Allah zai buɗe wasu kunnuwa da sun riga sun kurmance ta dalilin Annabi Muhammad. Wa quluban gulfan, Allah zai buɗe wasu zukata waɗanda dama can an riga an kulle su, saboda ka Allah zai buɗe su ta dalilin manzon Allah. Kaga kenan Allah zai buɗe idanun mutane, ya buɗe kunnuwansu, ya buɗe zukata albarkacin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin ingantacce ne, yana Sahih Bukhari. Wato wannan shi ke nuna mana akwai wasu ayoyi da Allah ya saukar a cikin Alkur'ani kuma kana samun irinsu a littafin Attaura. Me Allah ya ce a gaba?
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا.
Wa bashirul mu'minin, Allah ya ce ma Annabi Muhammad, kai albishir ga masu imani. Allah ka samu na ciki. Kai albishir ga masu imani bi saboda hadisi ya tabbatar mana idan mutuwar ta zo, idan aka nuna maka ni'imar Allah, Allah kake yi ma abin ne ka, ba magana duniya ba ne, ka manta ta. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Allah ya ce a mana albishir, muna da wata falala mai girma. Allah ka sa mu cimma wannan falala. Sai ya ce mene a gaba?
ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Wala tuti'il kafirin wal munafiqin. Allah ya sake dawo da maganar farko, ya sake dawo da maganar farko. In ka tuna a farkon suran, ai a farkon sura Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha, me ya ce? Wala tuti'il kafirina wal munafiqina. Farkon suran kenan. Inna Allaha kana aliman hakima. Sai ya ce wattabi ma yuha ilayka min rabbika inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. A ƙarshe ya ce wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. Wannan magana farko da Annabi Muhammad ne, farkon sura. To yanzu kuma sai aka sake dawowa da wannan maganar ga Annabi Muhammad. Don maganar nan ana yin ta ne da Annabi shi kadai. Wala tuti'il kafirina, ya kai Muhammadu karkai biyayya makafirai, wal munafiqina, karkai biyayya ga munafiki. Kada ka yarda kai biyayya ga munafiki. Mutumin da ya fito a fili ya nuna bayi son manzon Allah, a ƙarara ya nuna maka babu ruwansa da sunnar Annabi Muhammad. Saboda ka sai ya raba ka da wannan sunna, ya ce kai ma kar ka so sunnar Manzon Allah. To nan kaga kenan baka da larura ko? Babu larura. Da Annabi aka fara magana ba mu ba. Wala tuti'il kafirina wal munafiqina. Mutumin da duk ya bayyana munafiki ne. Munafiki shine maƙiyin Allah amma yana da rigan musulmai. Kafiri kuwa maƙiyin Allah ne kuma ya taho a zahirinsa a matsayin maƙiyin Allah. Saboda haka idan kafiri ya nemi ka bar Allah ka bar manzon Allah, ba za ka mar biyayya ba. Idan munafiki ya nemi raba ka da sunnar Manzon Allah, bai kamata ka bi shi ba. Allah ya ce kar ka yarda ka bi munafikai. To Allah ya san kafiri da munafiki suna iya cutar da kai idan baka bi ra'ayinsu ba. To sai Allah ya ce ma Annabi Muhammad wa da'azahum, ka yi watsi da cutarwansu. Duk wani zagi, wata ɓatanci da sharri da za a maka, ka kau da kai. Me Allah ya ce? Wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah kawai. Wa kafa billahi wakila, Allah ya isa ya zama abin dogaro gare ka. Wannan Allah ya gaya ma Annabi don ya zama abin misali gare mu. Idan Allah zai ce ma Annabi kar ka bi kafiri, kar ka bi munafiki, ba shakka Annabi ba zai bi su ba. Amma ishara ce Allah yake mana mu masoyan manzon Allah, kar mu yadda mu bi munafiki, kar mu bi kafiri. Duk mutumin da ya nuna bayi son sunnar Annabi, a kar ka ragar masa, kar ka yadda. Zai dan akwai da yawa abin da sa ake shakkan munafikai saboda ana shakkan cutarwansu. Me Allah ya ce? Wada azahu, ka yi watsi da cutarwan. Duk wani sharri da za a maka, duk wani batanci da za a maka saboda ka yi riko da sunnar Manzon Allah, wallahi rahama ce gare ka. Ka riƙe ta gam, kar ka bari har mutuwa. Inda Allah ya kira Annabi akan haka, me Allah ya ce masa a gaba? Ya ayyuhal ladzina amanu idza nakahtumul mu'minat.
يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها.
Haka ne. Amince.
يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا.
Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idan nakatumul mu'minati, idan kun auri mata muminai, thumma tallaqtumuhunna, sai kuka sake su, min qabli an tamassuhunna, kafin ku tara da su. Idan Allah ya ce almasu, ishara ce ga jima'i, amma Allah Tabaraka wa ta'ala yana koya mana kunya, saboda haka sai Allah ya ringa rufe kalmomi masu nauyi, yana kawo wasu a madadinsu. Nan almasu la min qabli an tamassuhunna, Allah ce idan kun auri mata kun sake su kafin ku shafa su, kafin ku taɓa su. Taɓawa yana nufin jima'i ko? Saboda ka auri mata, aure ya mutu, ba ka yi jima'i da ita ba. Sai Allah ya ce fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha, ba ku da wata idda da take kan waɗannan matan, babu wata idda da za su yi muku. Fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha, ku ba ku da wata idda wanda wannan matan za su yi. Alal misali, an ɗaura aure bayan azahar, saboda haka kafin la'asar sai mijin ya aiko sai ya saki matan. To shikenan, ita wannan matar auren ya mutu, kuma kafin magariba tana iya wani. Shine abin da manzon Allah ya faɗa. A kulla aure da safe, mijin ya sake ta da azahar, tana iya sake yin wani aure bayan la'asar. Kaga babu idda kenan. Me ya hana iddan? Me ya hana iddan? Ai Allah ya faɗa mana sharadi. Ya ce sun matallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, ai buku yi jima'i da su ba. Wannan sharadi na farko kenan, sharadi wanda ya zo fassarar Abdullahi bin Abbas. In kana samma laha sadaqan, idan dama ya ce ga sadakin, falaisa laha illa nisfu, sai a bata rabi. Kamar misali, an zo ɗaura aure da safe, sadakin 100,000, da azahar ya sake ta, sai a mayar masa da 50,000. Ɗaya 50 ɗin fa nata ne, ɗaya 50 ɗin nata ne. Saboda me? Dama an riga an ayyana sadaki, an ayyana sadaki. Shi yasa ya ce in kana samma laha sadaqan, fa in lam yakun samma laha sadaqan. Amma idan aka yi abin da ake kira nikahu tafwid, da aka zo ɗaura auren an ɗaura ba a kira sadaki ba, kuma babu laifi. Ana iya ɗaura aure ba a ma ambaci sadaki ba. E, ka na baka, e, na karɓa, sunan sawa ne, matar kaza, jama'a sun shaida, amma sadaki sai aka yi gum banka sadaki, to rabi za ta ci. Misali, da safe da aka zo ɗaura aure, an ɗaura auren wani da wance, sadaki 100,000, wajen azahar sai ce na sake ki, to sai ta aika mai 50,000, automatically ta ci wancan 50 ɗin. Wannan ai ruwan shi, tunda shi ne bai bari ta tare ba. To idan kuma bai ayyana sadakin ba, bai faɗi yawan sadakin ba fa, to shine Allah ya faɗa mana wannan aya aikin ta kenan. Sai Allah ya ce famatti'uhunna, sai ku yi musu kyauta, wa sarrihuhunna, ku ƙyale su, wato ku sake su sarahan jamila, kyakkyawan saki. Kaga kenan in dama baka ayyana sadaki ba, to yanzu zaka mata kyauta. Wannan shi ake cewa al-imta'u, famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. Al-imam al-Mawardi a littafin al-Hawi al-Kabir ya ce fa in kana qablahu fala raja'a. Kamar yadda aka ce ba za ta yi idda ba, tunda an ce ba za ta yi idda ba, kaga baka da ikon biko kenan, babu kome. Misali, an daura auren da safe, da azahar ya ce na sake ki, da la'asar sai ya aika ya ce na dawo da ke. A ina? Ai tuntun har ta yi wani aure ai. Tunda an ce babu idda, to babu kome, shine ma'anan la iddata alaiha. Sannan la iddata ala ghairil madkhul biha, idan ya kasance matar da ba a tara da ita ba, ba ta da idda, to haka nan kuma babu kome a kanta. Ar-raj'atu tumlaku fil idda, Ƙa'idan mayar da mace shine ya kasance matar tana cikin idda. Idan dama ba ta cikin idda, ba halin ka mayar da ita. Ai abin da yasa aka ce zaka iya mayar da ita saboda tana da wani ɗan lokaci da Allah ya bayar. Misali, sai ta yi jini uku, to tsakanin jini ukun na aka ce kai kuma kana iya mayar da ita in saki na farko ne ko na biyu. Amma tunda Allah ya ce famalakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha, Allah ya ce ba ku da wata idda da za ku yi idan kun saki mace ba ku tara da ita ba, babu wata idda. Tunda Allah ya ce babu idda, babu kenan damar a yi komai. To haka nan Ibn Rushd ya ci littafin Bidayatul Mujtahid, yana farkon mujallar na biyu, shafi na 19, ya ce wata faƙal ulama, malaman sunna sun yi ittifaki, babu shakka, anna sadaqa yajibu kulluhu. Amma da a ce mutumin nan ya tara da ita, ya tara da ita kafin ya sake ta, to babu shakka sadaki kan ta ci gaba ɗaya. Anna sadaqa yajibu kulluhu bi dukhuli aw al-mauti. Misali, an ɗaura auren da safe, saboda haka ya tara da ita sai ya sake ta bayan azahar, to ta cinye sadaki, ba magana a dawo mai da sadaki, ba zai yiwu ba. Ko kuma an ɗaura auren da safe, daidai azahar sai mijin ya mutu, ba ta ma tare ba, to wannan asarar tashi ne ba nata ba. Saboda haka ita sadakinta na nan daram, ta ci sadakinta cikakke. Bayan haka ma sai ta yi gado, kuma za ta yi takaba. Kaga za ta yi gado kuma ta ci sadaki, matarsa ne kenan. Saboda dai ai an riga an ɗaura auren kafin Allah ya kawo mutuwar wannan mijin. To wannan duk misalin da ake yi idan ba a sanya alkhalwa a ciki ba kenan. To wannan akwai saɓani in ka dubi Bidayatul Mujtahid. Misali, mutum ne ya auri mata, da ya auri matar ya aure ta da safe, da safe aka ɗaura auren, sai ya taho gidan. Da ya taho gidan kamar misali 11 rana, ya zo ya yi sallama da ita zai yi tafiya. Kaga kenan ba za ta tare ba sai ya dawo. Da ya taho zaure, sai ita ma ta zo zaure, suka yi bankwana. Zaure ne, saboda haka ba za a yi tunanin wai ko ya jima'i da ita ba, amma dai sun keɓe, magana ta ƙare. Magana ta ƙare tun da sun keɓe, wannan matan sai ta yi idda. Misali, bayan azahar sai ya aiko ya sake ta, ai sun keɓe, tun da sun keɓanta, to babu shakka sadakinta gaba ɗaya za a bata, sannan kuma za ta yi idda. Domin keɓantan nan shine abin da malamai suke kira irkha'us sutur, irkha'us suturi, sake labule. Idan har ango da amarya sun kai ga sake labule, to magana ta ƙare. Faqad wajaba alaihi al-mahru wa alaiha al-iddatu, dakhala biha aw lam yadkhul biha. Dole ta ci sadaki gaba ɗaya in dai sun taɓa keɓanta, kuma dole sai ta yi idda ko da bai tara da ita ba. Amma tun da kaga tun da za ta yi idda kenan, damar a mayar da ita ya dawo gare shi. Dama abin da ya hana shi damar ya yi kome ga matarsa saboda babu idda. Amma idan ya zama akwai iddar, to yana da damar ya yi kome gare ta, tunda abin nan rabuwa ya shiga tsakaninsu. Amma akwai malaman da suke ganin matuƙar babu jima'i, to ba shi da ikon ya wannan kome. Wannan yana Kitabul Musannaf, mujallar na 6, shafi na 288. Kuma al-Imamu Tahawi ya ba da labari akan cewar sahabban Annabi Muhammad gaba ɗaya sun yi ittifaki akan wannan mas'ala, domin ya tabbata cewar akwai sahabban da suka yi hukunci da wannan a zamaninsu, kuma sai ya zamanto an samu ijima'i, domin babu wani sahabi da ya fito ya nuna cewar an yi kuskure ta wajen aiki da wannan fahimta. Qadal khulafa'ur rashidun dukkansu. Dan akwai hadisin Zuraratu bin Aufa. Zuraratu bin Aufa yana ba da labari, ya ce qadal khulafa'ur rashidun al-mahdiyun, zamanin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, hukuncin da suka yi, man aglaqa baban wa arkha sitran, Idan mutum ya auri mace har ya samu ya keɓanta da ita, ya zama an kulle ƙofa an sake labule, faqad wajaba alaihi al-mahru wa alaiha al-idda. Saboda haka sadaki ya zama dole ga wannan miji idan auren zai mutu, dole sai ya biya, sai ya ba da sadaki cikakke, ita matar kuma dole sai ta yi idda. Wannan shine hukunci a zamanin khulafa'ur rashidun. Shine al-Imam Tahawi yake ba da labarin matsalar bi anna fi mas'ala ijma'u sahaba. Duk sahabban Annabi Muhammad sun tabbatar da wannan. Zaka gani a Kitabul Bada'i Sana'i, a mujallar na 2, shafi na 585. Shi yasa Allah ya ce wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna fariida fa nisfu ma faradtum. Da wancan aya ta Suratul Baqara, aya ta 237, da ita wannan aya ta Suratul Ahzab, aya ta 49, suke magana game da hukuncin sadaki. Idan ka yanka wa mace sadaki, kamar da Abdullahi bin Abbas ya faɗa, in ka faɗi sadaki, fa laysa laha illa nisfu. Idan aure ya mutu, babu shakka matan ta ci rabi. Wancan aya ta Suratul Baqara fa, wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna farida fa nisfu ma faradtum. Amma a wannan ayar fa, idan baka yanka adadin sadakin ba, an ɗaura aure ba a ce ga yawan sadaki ba, sai aure ya mutu, shine sai Allah ya ce fa in tallaqtum summa tallaqtumuna min qabli an tamassuhunna fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. Me za a yi a nan? Famatti'uhunna, kyauta ne. Inda an yanka sadaki to rabin sadaki, in ba a yanka sadaki ba fa, shine sai Allah ya ce famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.